Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wato a wata hira da aka yi da wani babban ma'aikaci na kamfanin Ripple, ya bayyana wasu wato manyan shirye-shirye da tsare-tsare da kamfanin Ripple yake don bunƙasa al'amuransa, inda ya bayyana cewa wato kamfanin Ripple ya yi apply na neman license na cryptocurrency a ƙasar Ingila ma da ƙasar Ireland. Duka wannan ya faru ne duka bayan nasarar da Ripple ɗin ya samu a shari'ar nan da suka yi, wadda sakamakon a baya kusan hankalin Ripple ya rabu biyu, ga case kuma wato ga kuma yanayi na ƙoƙarin bunƙasa al'amura, wadda amma yanzu tun da aka bayyana cewa Ripple ba security ba ne, kusan hankalin Ripple ya kwanta, kuma suke ta ƙoƙari na bunƙasa al'amuransu, wadda suke ta samun nasarori ta ko'ina yadda ya kamata. Kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato duk da irin alaƙa da take tsakanin Bitcoins da kamfanin nan na shahararren mai kuɗin nan Elon Musk, wato kamfaninsa na Tesla, sun cire Bitcoins daga cikin source code na payment nasu, inda suka bar Dogecoin, wadda kusan dai al'amarin ya ba da mamaki sosai sosai. Ga nan inda Arman ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda cewa kusan wannan lamarin ya ba da mamaki, kusan ka cire Bitcoins a wato a cikin cryptocurrency ka bar Dogecoin, kusan ana ganin akwai wani abu. Sai nan inda Wu Blockchain suka kawo wato ga nan yanayin yadda wato source code na payment ɗin ya kasance, wadda gashi nan kusan har yanzu ga nan Dogecoin yana nan, wato cryptocurrency ga nan crypto, sai ga Dogecoin yana daga ciki, wadda ga nan dai tsare-tsare na wato na shi source code payment nasu, wadda amma kusan a farkon shekarar nan an gano cewa akwai Bitcoins daga ciki, wadda yanzu suka cire shi, wadda har yanzu kamfanin ba su bayyana dalili na cirewan ba, wadda muna jira mu ji wannan dalilin. Sai nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato Stellar, wannan coins ɗin, sakamakon da riba da ya yi kusan da bayan wato wani bayan ya yi forming na wani wato bullish pattern a chart nashi, kusan ya ba da riba da 13%, wadda wannan kusan babban nasara ne ga shi Stellar, wadda ga yanayin yadda wato chart nashin ya kasance. Wannan daily chart nashi ne, yadda kusan bayan ya ɗan motsa kusan wato kuma ya ƙara motsawa ya ba da riba, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Sai nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato wannan coins mai suna Link na kan Chainlink ya ba da riba da percentage 20, wato da kaso 20, wadda sakamakon haka wato chain volume nashi ya kai dala miliyan 347. Sa duka wannan dai nasarori ne Link wannan shi ya samu. Sai nan inda Santiment suka kawo wato labarin da kuma yanayin wato Chainlink ɗin yadda ya kasance, wato Chainlink volume ɗin, wadda kusan ya zama highest, wadda highest day na 2023 sa, wadda gashi nan, wadda wannan dai duka nasara ne ake ta samu. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa yanzu kusan exchange ta FTX ita da kanta ta yi ƙarar tsohon CEO nata mai suna Sam Bankman da shi da wasu manyan ma'aikatan kamfanin, wadda suka yi zargin su da cewa sun karkatar da wasu kuɗaɗe wadda darajar su ta kai dala biliyan 1, inda suka yi ƙararsu suna neman cewa su dawo da wannan kuɗin, wadda kusan rugujewar wannan exchange ɗin ta FTX ta kawo koma baya a cikin kasuwar baki ɗaya, ba ma wato iya ita exchange ɗin da ta ruguje ba, kusan ya shafi kasuwar sosai sosai, wadda kusan akwai coins da dama wadda da suka faɗi har yau ba su farfaɗo ba, musamman shi coins na shi exchange ɗin ma, wadda kusan dai ake ta shari'a da case case dai kusan ga Nan ta ko'ina a kan shi CEO ɗin, wadda kusan dai sai an yunƙuro kaman za a yi shari'ar kuma sai a yi ta koma baya. Sai kuma inda Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan ƙasar ta Indonesia ta yi launching na National Exchange da kuma ƙoƙari na wato bunƙasa al'amura na cryptocurrency da ma yin regulation nasa, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wata hukuma a ƙasar Amerika ta wato financial regulation wato ta yi gargaɗi dangane da wato investors na cryptocurrency cewa su kula sakamakon yanayin scammers sun yi yawa a social media platforms, wadda kusan wannan shine matsalar da take ta ƙara ta'azzara a kasuwar, irin matsala na scamming, wadda kusan hacking an ɗan samu raguwansa, illa kusan scammers suna ta ɓullo da hanyoyi da salo-salo na damfarar mutane ta ko'ina. Illa dai mutane sai dai a kula a sanya ido dangane da su wato madamfaran nan. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wata top wato European regulated exchange ta yi listing na Ripple da wato trading pair na euro, wadda wannan kusan babban nasara ne ga Ripple da kuma bunƙasa al'amuransa, wadda idan aka ce wato pair shine kaman wato a ce Ripple to USDT ko kuma Ripple to USDC ko kuma Ripple to wato to Bitcoins, wadda dai kawai pair wato kaman pair ne na ci na wannan tsakanin shi coins da pair, wadda dai kusan wannan babban nasara ne ga shi Ripple, wadda ga nan yadda kusan wato ma ga shi nan ita exchange ɗin ba iya wato trading pair na euro ɗin ba ne take ta yi listing, wadda akwai na USDC, akwai kuma na LCX, wadda wannan babban nasara ne sosai ga Shiba Inu na wato ga Ripple da yake ta bunƙasuwa ta ko'ina. Sai kuma nan inda da Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wannan crypto analyst ɗin mai suna Bitboy ya yi hasashe, wato ya yi forecasting na cewa Ripple zai iya kaiwa dala 11 a cewarsa idan har aka shiga bull run, wadda yana ganin an shiga bull run kusan wato Ripple zai ba da damammaki yadda ya kamata, inda yake ganin akwai yiwuwar market cap ya kai 1.5 trillion, wadda kusan dai wannan duka hasashe ne, ba wai tabbaci ba ne. Kuma kusan wato yanzu investors da dama kusan hankalin kasuwar ya raja zuwa kan Ripple ɗin tun bayan nasarar da ya samu, wadda kusan dai Ripple ta ko'ina yakan samu nasarori, wadda gashi kusan an yi sati ɗaya da samun nasarar, amma wato sai zantuttukan ake. Lalle a sanya ido dangane da wannan coins ɗin, akwai yiwuwar a samu damammaki da dama a kansa. Sai kuma nan inda da Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato CTO na Ripple, wato Chief Technology Officer, ya gargaɗi mutane dangane da wani scam site da suka yi alkawarin ba da wato airdrop ta ba da giveaway na Ripple ƙwaya miliyan 100 ta hanyar airdrop, cewa waɗannan scammers ne, ba na gaskiya ba ne kuma ba daga Ripple ba ne, wadda kusan a baya ai an ƙirƙiri account na shi CTO, amma kusan an yi ƙoƙarin a damfari mutane, da kuma yanzu da wadda yanzu kuma aka ƙirƙiri wani site ma da kansa, wadda dai ya fito ya ankarar da mutane sai a je a kiyaye, wadda ga nan sunan wato shi scam site ɗin shine holdripple.com, wadda wannan ya bayyana cewa wannan ba wato ba website na gaskiya ba ne, na madamfara ne, to sai a kiyaye. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato founder na Uniswap ya fito ya bayyana cewa wato kusan haka sun yi attacking na account nasa na Twitter, wato sai a kiyaye da sauraron bayani daga shi wato account nasan, saboda kusan za a ta wato hackers ɗin, wato dai kusan duk wani bayani da aka ji daga Twitter account ɗin ba daga shi ɗin ba ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa kusan network na Solana an ɗan samu ci gaba da ɗan gyara a ciki, inda kusan a cikin kwata ƙwaya biyu ko kuma kusan tun daga farkon wannan shekarar Kusan so ɗaya aka samu outage a network nasa, wadda kusan shine a February, inda kusan aka samu outage na awa 19, wadda kusan lalle an ɗan samu ci gaba a cikin network ɗin, wadda a wani report da aka bayyana kenan, wadda kusan ya yi kwata ɗaya da kusan wata 2 kenan ba a yi samu outage ɗin ba, wadda a baya saɓanin haka kusan ana yawan samu, wadda developers ɗin suka jajirce, suka tashi, suka tsaya, suke ta ƙoƙarin gyaran matsaltsalun, wadda kuma an da alamu an fara samun nasara ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wasu hackers sun saci Ethereum wadda darajar shi ta kai dala miliyan 3, wato daga wata decentralized finance mai suna Conic Finance, wadda kusan hackers kusan suna sharafinsu a wannan lokacin, wadda maganan da ake yi kenan na ƙoƙarin cewa ya za a samu mafita. Kusan tun da aka taho Web3 wannan kusan ya zama wato safe haven na wato scammers da kuma hackers, wadda dai ake ta ƙoƙari na magance al'amuran. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.